Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo wani muhimmin bayani ƙwarya-ƙwarya mai matuƙar muhimmanci akan wani magani wanda muka sa wa suna maganin maƙiya. Idan aka ce maganin maƙiya, maƙiya kala-kala ne, akwai maƙiya a cikin mutane, akwai kuma maƙiya a cikin ƙwari ko dabbobi ko kuma wato jinni.
A taƙaice dai duk wani abu da zai iya cutar da kai, sunan wannan abun maƙiyinka.
Sabida haka wannan magani ga wanda ya yi amfani da shi tsari ne daga dukkanin wani abu da zai iya cutar da kai ko mene ne shi, da wanda zai iya cutar da kai da jikinsa, da wanda zai iya cutar da kai da furucinsa. In Allah ya so ya yarda ana samun wato tsari da kariya a cikin taimakon Allah. Da farko abin da ake amfani da shi domin samun wannan wato kariya daga Allah, za a samo wato kaucin tsamiya. In aka samo kaucin tsamiya sai a nemo sassaƙen kuka, daga nan abu na uku sai a samo hankufa. Hankufa babu zaɓi, za a iya amfani da saiwarta, za a iya amfani da ganyenta, za a iya amfani da iccenta. Sannan sai a samo saiwar duma, wato duma yana ɗaya daga cikin nau'in wato tsiro irin na ƙwarya, amma mafi yawa duma za ku ga shi ne wanda ake samun kulɓutunsa, ma'ana wanda bai nuna ba daga cikinsa ana dafawa, za ku ga wato akan yi kwaɗo da shi mutane irin na karkara ko kuma ‘yan gargajiya, iyayenmu da kakanninmu sukan kwaɗa shi da ƙuli-ƙuli bayan an dafa shi, amma siffarsa kamar siffar ƙwarya. Wasu ma suna sa masa suna kulɓutu, wasu kuma su ce duma. To akwai saiwarsa inda ake ciro shi daga ciki, to har da ita ake haɗawa a cikin wannan magani. Waƴannan abubuwa guda huɗu su ne kacal ake haɗawa. Na farko zan sake maimaitawa, na farko kaucin tsamiya, ita tsamiya da kaucinta ake amfani, ita kuma kuka da sassaƙenta ake amfani, ita kuma duma da saiwarta ake amfani, shi kuma hankufa ko me aka sa, ma'ana ko me aka samu a ciki za a iya amfani da shi in dai daga cikin hankufa yake. Za a haɗa wannan magani waje ɗaya sai a daka. In an so ba za a iya dakawa ba, za a iya samun wani abu mai kyau sai a haɗa su wuri ɗaya a jiƙa har sai ya kwana 3 a jiƙe, sannan a riƙa ɗiba ana sha ana wanka. In Allah ya so ya yarda duk wanda ya yi ƙudurin cutar da kai ko da da magana ne, Allah ba zai ba shi iko ba. Haka ƙwari da dabbobi da mutane insha Allahu za ka aminta daga sharrinsu da izinin Allah. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan wannan magani na tsari da na kawo. Zan taƙaita a nan sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.